Assalamu alaikum masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku saurari majalisi daga bakin Malam Shehu Mai Tajul wanda ya gabatar da shi a Kuntau layin Zainab Bishin Transformer ta biyu, ƙofar masallacin Abubakar Siddiq, waɗanda suka ɗauki nauyi tare da sadaukar masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, Hassan Injiniya, sai OC King Photographer. Don neman ƙarin bayani za ku yi tuntuɓar Huzaifa Recording Center a namba waya kamar haka: 08165403060 ko kuma 09124157214. Ya sayyadi, bismillah.
Ya sarki tsaye waɗanda ka girma kowa. Labai ka sarki tsaye, ya sarki tsaye, ya sarki, ya sarki, ya sarki tsaye. Ka girma kowa. Masanin fili da ɓuya, Allah da biyan kaya, na faɗa abin da zuciyar zazzane ba ta kai ta yi ta fakuri ba. A sarki tsaye, da shirin ka ne zan yi komai. Allah a kira ni zan mai, taso in zo in kawo ba da na kai zo in kai ba. Awar hawa habibi. Ban sirrin sababin masani daga abin da na kira a bani. Hakki mafi tajalla jalalika al'uzwa na ɗani. Ya Allah, ya Allah na ɗa. Motar salati a turo, a ce kaya na ɗauro, na tabo za a kai ni inda. Sirrin sababul masani daga abin da na kira a bani. Hakki mafi tajalla. Motar salati a turo, a ce kaya na ɗauro, na taho za a kai ni inda za. Fatima za ta shayar ta ce a ce zo bayar ilimi da suka koyar ya zo ba sai da malami ba ya maraba bibi. Tubara na karaba ku baya, ya yi damar ku kwashe kaya. Zan tattauna ni da shi ne ba da na ga yankin lacewa. Ya maraba bibi. Eh, labai ka farkon mutuwa, na farkon cirewa, ya cikin tsayawa, ya makurar shigarwa, labai ka farko tsaye, ya girma ya zatin da ba a samun Allah ba da kai ba. Allah yana son ka sarki da isa kana son zakaiwa. Allah ya tattare komai yana bayyana, yana baka girma, kana ba shi girma. Yana ma abin da wannan kada ne ba zai ba shi ji ba. Sai bata ji wani mai iraji sunan ka ne tsayayye. Mun ta alfauzu.
Abinda ilimi ba zai kai ya gan shi ko da zuciya. Ya mahaɗar Allah da bayi a azamu kai aka ba wa komai magudanar tsarai ko kai ne ka tara komai, in babu kai babu komai, kai ne ka taimaka komai kuma ka ce cikin komai ya tsaya ba ta tsaya. Amarawa, amarawa.
Zaifa Recording Center.
Shiga ka fito, ka yi mulki, ka ruguje maɗaukar maɗauka ba annabi. Ka cika tam da Allah masu babu mai gagarar ka, kana mu'ayyinu mansuran ake kira gariyarka, inda ka so a nan za ka sauka, an cika komai a nahiyarka. Kai kan cikawa Allah cikin risala, kare ka sharrafa ta. Biyawar da kosu da kirki, sai da suka girmama ta, an kora girma cikin jakata, kai na gani a ƙofar fitata, ka'idin ilal kairu baka taɓa rabu kanwa ko aka hadiri ba. Oh. Malamin da'irar malakiya ga masu baya, mai jewar ya je kama kaike, ka daɗe shi kaya, sannan ka zati na aliya, wucin nurin mariya, Mustapha gayatul makasudi, ina za hawa da kaiwa, wai na za hawa da kaiwa, wai na za hawa da kaiwa, wai na za ba da kaiwa, ina za ba da kaiwa, wai na za ba da kaiwa, wai na za ba da kaiwa, wai na za ba da kaiwa, to ina za ba da kaiwa, to ina za Tawakilin wakalawa, ka jibinci duk aikatawa, kai ke aiwatarwa, sannan ka ɗibu ya yi shiru ba hanawa, dan kai Jibrilu ya sauko, ka kaɗai ji iko ya tako. Malam bar gida yawai sarka kawai, girman ka a kira a shiganku, an kyautar da kyawu gare ka. Allah malamin tarbiyarka, tadodinka sun bar suna ginuwa a lafiyarka. Azzaka Allah ya habibi, aslahaka Allah ya tabibi, anta wasilatul alamina ila Allah alimu ta'ali, ya sanya ya sal wujudi bugunan الفقراء مجيد يا من أبصر الأمات أيا فخر الفقهاء هادي ذو عدل وصدق وحق عند إلهكم لا شريكم ثبت أبو من الله كل من أحب وأتاكم منظور. Dan Allah kula da hali, ka san ban da komai shahidi. Ina rayu dan kai na raya, bar ni da kai na koma sabili. Roƙon lafiyar zuciyata, sai ta bambugurin tafiyarta, kar ta yi motsi cikin wani gane ɗaya biya buƙatar ciki. Roƙon Allah ya kuma ba ni haske. Duk sanda nake so in je ni Madina, ni je ruhina ya narke, kada a wargazan tafiyata, sani dubi cikin lafiyata. Allah dan jikin mu da sirru, kara kore addu'ata. Salli wa sallim ya ilahi ala khairil wara ta'amai. Ya nabi ya da kai wa kaunu buwaya ninka wa jahi, ya sarki tsayayye, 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 almadani ayyukan kowa.
Shuka taki mai ikon yana ban sako ba hannunka. An yi ka ne, an yi ka ne. Bara in shigar da sallamar kore shakka. Salamun alaika Fathul hakika, salamun alaika Nasiruddin ladaika, salamun alaika alimu sha'ani habaka, salamun alaika man sara baina dakika, salamun alaika hina fil aud wasika, salamun alaika sani yasnain fidaka, salamun alaika inda zil arshi sadiki, salamun alaika adali nuril haqi, salamun alaika magani sirrin nidiki, salamun alaika shugaba ajiyar Allah, salamun alaika malamin warware matsala, salamun alaika kai kake sarrafa daula. Ahmadu, sallama irin ta can fadar Allah. Ahmad, kai kadai nake gani in tuna Allah. Ahmad, kai kadai kake zuwa ka faja illa. Ahmad, kai ka rayu ko da dai babu wasila. Ahmad, ka haɗu tum da tum kamala jamala. Ahmad, kai ka raya Ka'aba babban daula. Sunanka ne ya zo a cikin sallah. Ahmad, inda kai ka baba cikin kilon kala. Ahmad, ga hannun mu kararo ka mana Allah. Ahmad, in ka mana take na san zai ɗauka. Ahmad, kai kadai nake da shi. Ahmad, kai kadai nake gani a matsayinka. Ahmad, kai kadai nake faɗa a kadarinka. Ahmad, kai ne haƙƙu. Ahmad, na wadatu ban buƙata ga waninka. Ahmad, kai kadai ilahu na ji ya zaɓe ka. Ahmad, kai ya bawa, kai yake bawa munka. Ahmad, babu waninka, ba wani rabu cikinka. Na ba haske na ya samu ta cikin haskenka. Na mishani na annabi dan ƙarfin da ke gudana a jikinka, annabi dan haskenka, dan buwayar shaninka, Ahmad, dan zatin lahu. Annabi, in zamo mafi kusantar shaninka, in tabbata a gurinka nan ga ainihin lamarinka. An yi ka ne, an yi ka ne. Eh, a ya jami almukami ba ai maka iko. Eh, ƙwarai ka kusanta, kai kake mamaye loko, halittu sun kakare wajen saka isarka. An yi ka ne, an yi ka ne. Zaɓaɓɓe ne tun gaban halitta ta gabata. In ka bayyana liman da annabanci da sarauta, kuma kana nan ko ina je za fahimta. In yi shiru ko in faɗi akan baya aiki wajen bayyanar da martabar tajil mulki. Iya inda kake gani kana jin mamaki, a nan ne aka fara rataye igiyar ɗauka. Ina ma, ina, ina, ina ma a caka aiki, a nan ne za ka yi ta ina ma daga ɗaki maza manya masu rawani ɗaukar aiki suna ta da burgewa dan suka harka. Zaɓen ne tun gaban halitta, abu ɗanɗe kake, kai ka zo da sunna da farilla, kai ne alƙiblar ta wajihi karkake Allah, kai ne haske mai fice duhun karya ta jalla makamin Allah. Ai fannin kalmar da duka fanni ya kai shi, jujjuyawar shaninka Allah ya kai shi kwaranyan matsayi da martaba har al'arshi. Kana takawa ka je ka taka da kafarka, mai jin motsin kalmusan da ke zana lau ke ta hijabai dubun dubata. Kana tsin kayan abin da ke sarrafa ruhu a ya alimal ulumi, ba mai iliminka, mafi alkhairin abin da kogo ya Fahimta. Shugaba, in an ambaci dangananka, mi ta kusata, fuska ta fitar da zuciyoyin mu hakika. Ina wani waye ya zo da tsarin lamarinka? Kai ne ɗaya tamkar da du. Ai ɗayan tarka cikin ɗayantuwar wanda ya yi ka, kai ɗaya ne bai makini a dukkan lamarinka. Ina wani waye ya zo da tsarar lamarinka? Ɗaya tamkar da du. Ai ɗayan tarka cikin ɗayantuwar wanda ya yi ka, ai kai ɗaya ne. Ka tare dukkan abin da fahari ya ka ɗauka, ba wani ɗa mai dangane. Wallahi ba wani ɗai mai dangane. Shugaba, ba wani ɗai mai dangane da yayi naka a shuka a lissafin ɗa'uwa da kaka da sijika. Kai ne ja gaba, kai ka sauke girma ga mafi girman nau'in mutum da Allah ya halitta. Ya abin aikowa da gaskiya gab ga halitta, kai ke tsara abin da ƙudura ce ta ka ɗauka. An yi ka ne, an yi ka ne. Kusancin ka gayu na makantar da fahimta, yana sa ka ka sa ka sa ya sa mabambanta. Abin da ka ce shi nufin irada ya nufata, ba a gane abin da zai faɗa sai daga gunka. Ba magana yake ba, kai kake cin kudirinsa. In ya motso nufinsa, kai ka san ma'anoninsa, sai ka isar yadda hakan ne manufarsa. In ka isar, ya biyo da godiyar yadda ka aika. Da ya taɓa ruhinka, ka bayar da misali da zai daidai na ga hankulan masu iyali. Duk faɗin girman abin da ya zuba na dalili, kana iya kawo shi yadda rai zai iya ɗauka. Yakan keɓance ka ya ta kama labari na yadda ya kayar, yadda ya yi wa wasu gori. A ƙarshe yakan rufe hakan ne da kirari da nunin kai ba kan a tsarin lamarinka. Ta yaya ya kai gaba wa Musa alkhairi, har turka-turka wacce ta yi kitso tari-tari, sai da ka ji ta har da mu aji yadda ka koka, sai da ka ji ta har da mu aji yadda ya koka. An yi ka ne, an yi ka ne. Ka ji abin da ya ta faruwa nan ga Nuhu. A ƙarshe shi sane kiran rantsuwa ihu, abin bamban ne daban da layin da ya baka. Abul anbiya ya ta kaya a abinsa, ka san labarinsa, ka gano al'amarinsa. Ai shi ma keɓanta kansa ne shi da ɗiyansa, kai ko sha'anonin ka sai kawai ka barka. An yi ka ne, ai an yi ka ne. Eh, kai ne ke gigita hankalin masu bayani in an fara nan nufin a samar da sukuni, sai mota ta yi wa zuciya mugun danni. Kashi alin jikin amma yana wahalar ɗauka. An yi kare, an yi kare. Ai a nan ne aka raje mukamin Alyasa'u. Ai idan aqrabu yayi fito su koma sha'ada'u, iyaka ikonsu bai wuce inda ka ɗauka. Hakan ne mana, hakan ake so ya gabata. A ce musu girma da buwayar ka ne yake rufa annabta, ba daga nan babin hawa ne mi shuka. An yi ka ne, an yi ka ne. Ina Adamu an faɗa uba ga mutane ne. Eh, amma duk da hakan yana ƙasan annabuwa ne. Zuhur mace asalin usulin makurar albarka. An yi ka ne, An yi ka ne. Shi ne shugaban 'ya'yan Adamu kafataninsu, shi ɗin rahama ne gare mu, shi ke samo mu, shi ne mai ceton mu, shi ya fanshi wuyayenmu, wakilin mu ta wakilin. A baban yayayen maru ban mama ne. Ina ne ga uba, amma uban mai rakiya ne, shi ya faɗa Adamu fa wandu na hu sharaɗi ne, suna can a ban ƙasan tutar nan da ya ɗauka, don haka ya fa Adamu. Abin da ya samu akwai a gonar gatanmu a cin Adamu, ruwa da yin mu namu, ya san shi ne shugabansa, ya san zai duka, shi ne sayyidina mukaddamu in mun taki mugu, shi ne garkuwar alam gadarar mu tamamu, shi ne hanya shi ake kira alfan gamu, ba wani alam wanda bai buƙatar hannunka, kai ne martaba ajiru, kai ne iko ne, kai ne arziki da kai kaɗai aka raya ne, kai ne tabbaci gare mu, kai ɗin fitila ne, kai ne cikin da ba kai mutuwa ne, kai ne wanda bai da kai ko bai san Allah ba, kai ne wanda ba abin da ba naka ba ne ba, kai ne wanda ba garin da ba a mata ba, kai ne dai ka san Aliyu ba za na rufe ba, kai ne gaskiya da kai ake iya rayawa, ka wuyo makami da kai ake iya ketawa, kai ne a ala kuma mukaddasu, kai hujja ne, kai ne aya wacce ba a kore wa mutane, kai ne alƙali ga aljanu, kai malam ne, da gaske nake ambatan ka ba za na bari ba, da rai na fito ba da yunƙurin in koma ba, na fara ɗaya ba da ƙudurin in daina ba, ni zan ta faɗa duri kaya nifan Allah ne, ni zan ta faɗa duri kaya nifan Allah ne. Ya zara mama, ya zara mama Fatima, ya zara. Assalamu alaiki sayyida Nana, salamu alaiki nana ɗaya ƙwarai kin girma, salamu alaiki mama arziki wata mama, ya mama ke kaɗai ce mama, salamu ala. Eh, kin ji ni ko da ban sake zana komai ba, yara make nake zubo din yi makitoci mu da masu don ku kowa ya ci a tsakar da gidan muku ake yi baiwa bawa yanci, kaga ya dawo ana yi masa fadanci, kasan jajiyar walidin mutunci, ki ce na ce ko harafi bai shirya zance ba, na samu daidaito na shigo birni gani nan cikin fada da babu rudani, farfajiya a dake kara saki ta imani, macen macen a kona macen da ce da su tsani ce da su ake samun gini. Fatima ban je suna kora kowa ba, kin samu ne cikin rayuwa Rasulallah, kina faɗi gine da faɗin yasa kai da kallon killa, ke ce bidi da ba didi a yi shela, kin gani kawai shi yake kalla a zahirin sun jamala. Fatima a maduban azan ku zama ba abu ɗaya ba, ita ce shi ne ta ku ƙara sauraro, jinin sa ce ya sirri wacce ranku ya taro, zo kare sace sai aka subanta ta aka gyaro, eh aka yi gini a zatin taranku ya koro, aka yi kina yarata ummu abiha. Wanzu cikin tsofa da ba a ba wa kowa ba, kamar kitaba da kamar sana'atin farko, irin zubin siffar daji aka ɗauko tafiya zama a tashi maganar farko, iza ku da ikonsa kike yin iko, shi ne ce rabu ya baki, kaga kuguna na bala kira sa komai ba, idan zuciyar ki ta motsa ta sama ta yi, yana kula da motsin ki duk cikin yanayi, ko ba kya gida kin Farin cikin kike ba da nasa sai yayi, kin kure matakin aini ki gaba. Zuciyar zama gurbin da maki motsi ba, baya gani girma irin naki kafin ke. A tsakanin ki ke da shi babu da mai ke, kuma na zuwa daga gunshi ne ya fara ke, daga shi zuwa shi. Haka abin ya faru ba wai faɗi na ba, idan ga Mamudu. Himmar kudirar ilahu yau ma zan yunkura, mai mutabarriki cikin baiti 19, duk wani arziki cikin sa'in tattara, mai da akwai da babu ɗaya ban haɗa zubar zuwa, abinda na saba yi domin ashi zanai, salati mai warware kuncin dukan yanayi. Girman yadda kun kyaran buwa kaza, a samun sirri na so da wani ba a taɓa bashi ba, in na ce faɗuwa. Ba wani ku zo ku je na saman na sama, kira sunanta za ka karjan suna sama, ka gonar gaba ga yaran noman ta ba. Ya hadi ya aminu amni ya sarani, in masallamar ya ta ƙara ta shigar da ni, cewa adil aba'i yau ma a matso da ni, a raunin da ba a naɗa shaka mu ba. Sidratul muntaha al muqamatu kama mai kudirin kudirar ilahu mai ka kewaye, matsayar tsarin shiru da motsi kai ke tsaye, kai ke juya mu yanda ikon ka so ba. Taqiyu muslihu azizu a yanan sana'i, a mulkin ku ya game yankin ku ina. Duk duniya da Ahmadu aka jingina, yi shiru da ɗai na kwance ba zai tashi ba, ba ka abinci irin na kaunu bare ka sa, ba ka gajiya bare ka huta yayi ɗaya, ba ka makuwa bare ka manta ma wulaya. Ba taimakon ka kai ba rabu ba, ban ka sufar zan yi kokona mata ban yi ba. Aikin tallafin ka babu batu ba zai yi ba, in kudurar rabu da kai ne yake ciya ba. Ka so sai so ka ki ba ci ga ba bambancin jiya da yau, duka ranar ka ce, karni da zamani alfarmar ka ce, wanda rayu ana furcin yayi fice, ka da bincika ba zai wuce maular ka ba, ba mai iya juya duniya. Kai ke da fulogan ta kai din sarkin ta ce, ba mai iko da lahira gonar ka ce, saka cire a inda ka ga dan amma shugaba, ba mai iko da rai aka jiki balle ce, shi ke sai ta su mai gida tasirin ku ce, kuma yankin mala'iku ma tawagar ku ce, wasu zantukan ba zan iya faɗe su ba. Jinnu da abu imanu kalimar ku ce, tawani da ruhu sai di wata gaiwun ku ce. Wayo Allah masoyi zan haukace, lissafin gama ga lissafi yake bubuwa rigunan risala a kayan ku ne, ita ba auliya shaunayi bayan ku ne, motsin su yana cika alfarmar ku ne, wanda ya samu to wajen ku ya zo shugaba. Ka mallake mallaka ta daular Nusaidi. Ya za a yi ya ke ta ya za a yi wahidu, kai ne ya kasa ne kake sanarwa gatan ku ba. Bidifil kainati tajil asfiya'i ruhul anbiya'i mai hana bayi tsiya, daman sura layata mai guba godiya mutum ku tashi yake ba zai riske ku ba. Shi ke gina shugaban bayi shugaba ga abu da abu da abu da abu da ga abu da ya zo ba kowa ba kowa ba kowa malam, kai a rufe kowa a aje kowa malam, ba kowa ba kowa ba kowa. Allah rabbuna Allah sarki ya bauta, kai nake kawa dukkan hajata, na sani ba ka gajiya da duban hajata da kuma aka buƙata amsa ta don buruzin da kamali.
Cikar bakuta ban abin da na yi wa baya da mata juriya a tafiyar kusa muka kara mun waige hangen wani abu rushe mun ka ɗage kula mutum annabi muka mun karkamar lokaci gidan mu ya ƙwace mun gobe zan yi annabi ya nuna mun ina yi addu'a ce amin suna wajaran kai ta salatinka sai da ya tsaya da kiyamarka gwargwadon yadda ka sa shi aikinka so yawan masu aiki da biyayyarka dan salatin wuri yardarka kar na bari yin aiki sashenka Fatima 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 kenan daga cikin suna babu wata ƙofa bayan ita kenan har da duk wani nan ce da kenan ko a kama ko a saki dole babar da nake makara kenan. Sallama ta da sarkin sarautar na, sallama ta ga daular wadatar na, sallama ta ga mamallaki, sallama ga mai kyauta mamakon na, sallama ga bayyanar hasken zatin na, sallama ga wanda ya taro Allah na, sallama ga mai sarkin dangin na, sallama ga mafi ƙarfi dan sanna, sallama ga mafi kyawun surar na, sallama ga mafi hasken zatin na, sallama ta ga magidu mai iko malla dubunan takina shadidul quwa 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 ya shadidul quwa mai wayi barka ne shugaba ayarka ta kashe kowace aya ne kuma ita za ta takarari ne har Allah ya kai mu kasa'i dai babu canji ko wani misali na mabocin mu'jiza da take shaida da ka wacce duk sakan take nuna mukaminka ga maziya ta kankanka a kayanka mai ƙarfin ɓoye aka tsara ka ga makani na zatinka wanda ko wani buwa ba ta samu a nan haramun ne ga rana ta nuna ka ko ta zo da musore ba kwacin kwacin yirinka ko a farjanka ba kama da ainihin girman kimarka kai ne kawai a cikin buwayarka mai kama da kai sai dai kai kigina rabu ne ya zaɓi zaɓinsa da ikonsa duk yadda ya bayar ansa ba sa shi ba tambayar menene tsarinsa annabi ya wuce shirin wasa shi ne tarin ya ji musasa sun bai taɓa zagi ba. Bai ce ma da dan mai baka aika ba, bai walar da wani dan ya huta ba, asali ma bai huta ba, dan mu samu Allah da shi kenan. Bai ɗauki takobi dan sanya ki ba, bai yaki mata bai taɓa yaro ba, bai ɗauka niwa dan ya tara ba, bai taɓa kwana da ƙwallon da dabino ba, taɓa ci bayani a kamar ba dan mu yayi wannan dangina kuma bai taɓa tawaya ibada ba, bai manta da aikin taɓa kuskure ba kai shi kula da iyali ba, da ke je kasuwa wata ja ba.
Bai shiga gaiwa ana ji daidai ya baji ya shiga gaiwa ni'imar da kai. Har ka saka mana sai ma ba mu san za ka ba mu ba. Allah, muna ta godiya, ka sanya mu mafi alkhairin dukan ummatai, kuma dukan annaba wanda suka zo suka ta yi. Ta ya zana manta wanda dan shi ka ba mu shi? Kaki mala'iku 70,000 su je, Jibril ya ja gaba su mai. To ai salati ke haska kafin da duka nake faɗe. Yau da gobe ma na san za ba ni na tankaɗe. Mamaki yana kure ni na ji Fadima ina tafiya sai na nemi gun zama a jabin abin da Allah ya yi wa malama. La ilaha illallah wa billah. Bari na kai in ka sallama ga uban talikai. Bari na kun faɗa inda ruhi ko za ya kai, in ce abba na bano dan ban san ka ba. Abba bani na sani kana da zubar tausayi. Baba, baba, ga wani bawa yana cikin wani yanayi. Eh, Sultanul Guyub. Suna ta buga ni gashi na kasa zama, in kai musu magana maza su ki su ji ka ba. Wallahi na ji da tamkar zan haukace. Ai nan na san dukan ga wannan fadar ku ce, na ga garin mu waya shi a Madina ba. Ana ji, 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 ana ji. Da'iman, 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 annabin daidai da'iman. Da himmar wanda yanzu zan sarrafa zance, ban buɗe abin da zuciya ta gudirce. Zan faɗi, zan gina wata magana ce, in ce annabin mu shi ya dawwama mutunce. Ina yawan barar salatuka masu idanu da na siwa zuciya ido kuma ta kunnu hore min abin da bai tajalli ya idanu dawwama a cikin abin da kudura ta sitirce. Kiran Fadima tunin ayyubu aya ce, matar Sayyidi Ali ita ɗin zoka ce, ya annaba ka yi ta kunsu shi gadara ce, ka iya allan ka zo a inda nake nan nake zuwa mata hajata, a inda nake nan nake zuwa mata hajata. A dara sayyidul wujudi ita sallallahu alaihi wasallam, ina ɗagu biro isarta ita zan hana rubuta, bana canzawa, bana canzawa, bana canzawa. Da bai ka jawa dubu matabbata aya jamilu shugaba, aya jamalu ya shugaba, aya jamilu ya shugaba, aya jamalu ya shugaba, aya jamilu ya shugaba, aya jamalu, aya jamilu, aya jamilu ya jamilu, aya jamalu ya shugaba, aya Rasulallah, shugaba, aya Rasulallah, shugaba, aya Rasulallah, shugaba, aya Rasulallah, aya Rasulallah, ya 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 Ya Rasulallah, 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 ya shugaba a dubaru, shugaba a dubaru, shugaba a dubaru, shugaba a dubala, dubala, duba Allah, duba Allah, duba Allah, duba Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, ya shugaba, ya Rasulallah, shugaba, ya Rasulallah, shugaba, ya Rasulallah, shugaba, ya Rasulallah, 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 ya Rasulallah. Naɗinka ne farko, Ahmadu ba na wasa, Annabi ba na wasa ne.
Zaifa Recording Center.
Manzan Allah, annabi, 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 ba na wasa ba, annabi ba na wasa ba, ba na wasa ba ne. Kadimu shi ne ya tsara shingenka, ya zuba kayan cikinka, ya kewaye ka da martabar haske, ya nuna gata a kanka, ya baka tutar wannan abubuwan nan ne da ba da hannu ake abubuwa ba, annabi. Ya sharrafa ka da wasu sunaye da kai kadai aka bawa, ya ɗebi wasu ma daga cikin nasa ya baka duk kai da nawa, ya kera sufar kamar shiga zatin ilahiya a shiga ta makutawa, annabi ba na wasa ba. Ya sanya hannunsa a cikin komai da ya alaka da naka, ya kusanto da inda ya yi nisa domin a sai ya naɗa ka, ya matsar da kusan da ta yi kusan da bara ta kusanci zaɓewa, annabi ba na wasa.
Ya zal jamal fardi zababbe ya wanda babu irin ka, an kyautace shanin ka kin sassi, an tara fadala a gunka, an baka ƙarfi, an baka ilmomi, an baka ba da zari ba annabi ba na wasa. Ba na wasa ba. An baka yaya, an baka mata, an baka baiwar iyaye, an baka rindira ta alfarma masu sa a yawa, kuma garin ku ne garin Allah ba kai ka mutunta baki ba annabi ba na wasa ba ne. An baka kyawu, an baka siffofi mana. Kowa zatin zubi na bashariya ba ayyuka irin halittu ba annabi ba na wasa ba ne. Shugaba, an baka kwarjinin rububiya, ko wauta gabanka, ko da wautar aka nufato ka kan saka za ta sauka. Jikinka ne kaniyar jamala, waye da kai irin sai na kallo ba annabi. An baka ƙarfi, an baka bayarwa cikin abin da kai kaɗai aka bawa, sai an bace ka da ɗaci kake wannan ka sunan bawa ya yi matare da wannan ka yunwa ya cira kai daga gunsa ba ci ba. In an baka komai tun sanda ba komai, an baka komai gurinmu, kai ya bawa abin da za a raba, kai ya bawa ka san mu, kai ya bawa dukkan bayanan abin da za a yi akan mu ba ɗaya ba nabi. An baka kima ga wata alfarma da ba a bawa waninka, an tattare maka abubuwan girma da babu sai dai agunka, an ɗaukaka ka saman mukamin da kai kaɗai kake ɗaya ba biyu. An baka kima ga wata alfarma da ba a bawa waninka, an tattara maka abubuwan girma da babu sai in agunka, an ɗaukaka ka saman mukamin da kai kaɗai kake ɗaya ba biyu ba nabi. An baka kima ga wata alfarma da ba a bawa wannan ka, an tattara maka abubuwan girma da babu sai in agunka, an ɗaukaka ka saman mukamin da kai kaɗai kake ɗaya ba biyu ba nabi. An baka ƙarfi, an baka tasiri du a inda ka sauka, ka shigo a ina ta Arabawa, ka gwada kai ne abinka. Dugurin da ka shiga kai aiki, to wani ka ba zai yi motsi ba annabi. An baka iko, an baka annabta, an baka hannun riƙewa, ga tawadi'u na kwanta lissafi mai hana karya fitowa. An maka iya ji da matsalar bayi ko da ɗaya ka gaza.
Kowa ga kai yake nufin ƙara ga duk irin matsalar shi wa mutum, aljanu da dabbobi, teburi an saka shi wa mu da kai an saka ka alkali, duk yanda kai to bata canja zane ba. An baka kallo cikin guyuba ko ba ido za ka gamu, kana ganin ayyukan dukan kaunu da duk abin da ta samu, ka san makomar kowa da sunansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An baka kallo cikin guyubatu ko ba ido za ka gan mu, kana ganin ayyukan dukan kaunu da duk abin da ta samu, ka san makomar kowa da sunansa. Manzon Allah, kana ganin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shugaba, abin da rai yara
kuna kallo.
A tsayi faɗi kaza nisa ba sa maka hijabi,
da dukan kaunu za su taru guri guda mahabubi, to da kallo guda za ka gane adadin su ba sai ka kida.
Sannan abin da tsoka da jijiya ba sai to za a samu a gunka, kana fito da ruwa ta jasadin da ba iya ya suka ba. Tafiyarka ai tirawa ce, ba irin ta mutum kake yi wa annabi. Jikinka yayi daban da saura
na jukunan duk halitta, duk tsawon abu idan ya zo maka da sai kuma gajarta. Jikinka yayi daban da saura na jukunan duka halitta, duka tsawon abu idan ya zo maka nan sai koma gajarta. Ka rayu ta cikin mala'iku ba ce da dai su fi ka girma ba.
An tattare baiwa hannunka abun bacewa,
ko babu abu ka sanya hannunka yanzu sai fitowa. Mun ja kan akuyar gidan Ummu Ma'abadi.
Kai ka amsa tambayar Allah, kai ka fara ganinsa, kai ka san ainihin ayan da yake, kai ka san ayyukansa, kai ka ɗau nauyin bayanansa, baka bar siffar shababai ba. Da ya sai dalbariya Bawan kushayi kullum na
Na samu hasken da za na dinga gani. Kaban abin da ka ba wa Hassanu, kaban abin da aka ba wa Hamza jiya, a hau da ni birnin Mulumati. A raina ba da soyayya kuma ni ma in samu. A raina ba da soyayya kuma ni ma in samu. Abin asirin cikin bugun ɗaiɗai da babu sai magunmu. A kau da zuciya daga tuhumar bayi a kan abin da zan hukunta.
Lakai salati so numfashi masu muradin Madina a ta in suka yi niyya ba su da masu gana da salatin su faɗin masu ban abin da ba a taɓa ba wa wani sha'iru ba.
Allah kai salati so numfashi
masu muradin Madina a ta siniya ba su dama su gana da salati su faɗi masu ban abin da ba a taɓa ba wani sha'iru ba. Abuwa a muƙami, a mutunci, a karamci, a salama, a sa'ada, abuwaya, a ibada. Daga Allah na ɗanka ne farko, kuma ba a nana wa kowa. Daga Allah na ɗanka ne farko, kuma ba a nana wa kowa ba. Daga Allah na ɗanka ne farko.
Daga Allah na ɗinka ne farko,
kuma ba a nana wa kowa ba. Daga Allah. Daga Allah na ɗinka ne farko.